Komai kusancinka da mutum, ɗan uwanka ne, kai hatta ɗan cikinka ko kuma abokinka ko wani daga cikin waɗanda suke da daraja da matsayi a wajenka. Da zarar ka gano cewa akwai wata alaƙa wacce baka so tsakanin wannan makusanci naka, ɗan uwa ne, aboki ne da matarka, to fa wannan zai tashi daga ɗan uwa ya koma maƙi. Wannan fa bai zama dole ko daga ɓangarensa ba, ko da a ce daga ɓangaren matan ne aka samu zamiya tana bibiyar wannan aboki ko wannan ɗan uwa, to za ka ji ka tsane ta, ka tsane shi, saboda tsananin ƙin tarayya da wani da ɗan adam yake so cikin matarsa. Haka ɗan adam yake, baya so a sa masa kishiya. Ɗan adam yana matuƙar wato ƙin ya ga wani yana tarayya da matarsa, ko da kuwa cikin abin da bai shafi cin amanar auratayya ba ne. Hakan ce ta sa yana ɗaya daga cikin ɗabi'ar ɗan adam. Zai iya yafewa matarsa kowane irin laifi da ta aikata masa. Ko da kuwa yunƙurin kashe shi ne, galibi ɗan adam yakan iya yafewa idan nadama ta bayyana, amma ɗan adam baya yafe matarsa ta ci amanarsa. Hakan ce ta sa duk lokacin da wani mai gida ya kama matarsa dumu-dumu da cin amana, yana iya kashe ta har lahira. Kai wani ma ba cin amana ya kama matarsa da shi dumu-dumu ba, a'a take-taken hakan ya gani sai ya rabu da ita rabuwa ta dindindin. Wannan fa abin halitta kenan. Yaya kuma Ubangiji maɗaukakin sarki wanda ya halicce mu ya samar da mu daga babu, wanda ba mu da kowa sai shi, muna da yaƙinin shi kaɗai ne ya halicce mu yake azarta mu. Babu wani wanda ya cancanta abota masa sai shi. Amma tare da haka duk da ya tsaida mana hujja, ya yi kuma da annaba, ya sauka mana littattafai, wasu daga cikin halittu suka yi kunnen ƙashi, suka kangare, suka tafi suna kiran wani Allah, duk da sunan cewa wai wannan ɗin makusancin Allah ne. Idan ya kasance kai banu Adama, matarka ta so ɗan uwanka duk da kusancin shi da kai, hakan ba zai sa ka yafe mata ba. Za ka ɗauki hakan a matsayin laifi mafi muni da za ka iya mata mummunar uquba. Ya Ubangiji mahalicci, waye kai? Kai da ba halittar matarka kai ba kake mata irin wannan kishin. Ya Ubangijin da ya halicce ku gabaki ɗaya, ka juyar da haƙƙinsa zuwa ga waninsa da sunan cewa wai wanin nasa makusancinsa ne, ta za a kawo lafiya a wajen Ubangiji? To daga nan za ka gane hatsarin da masu kiran wani Allah suke ciki, waɗanda suka ɗaga darajar wasu annabawa suka kai su matsayi irin na Allah, ko suka ɗaga darajar wasu salihan bayi suka kai su matsayi irin na Allah, suke ba su siffofi irin na Allah, kuma suke bauta musu irin yadda ake bautar Allah. Da yawa daga cikin mutane sukan yi irin wannan shirka ɗin ba da sanin cewa hakan shirka ba ne, a zaton su hakan tawassuli ne ko neman kusanci ne da Allah ta hanyar karɓar nan ɗin. Saboda abin da wasu suke ɗauka musamman cikin al'ummar musulmai, ka sa goshinka a ƙasa kaiwa wani sujada shine ka bauta masa, amma ka ɗaga hannu ka roƙe shi wannan baka ibada ba. Abin da ba su sani ba shine ɗaga hannu a yi addu'a a roƙi abin halitta cikin abin da Allah kaɗai ke yi, shirkarsa ta fi muni sama da shirkar sanya goshi a ƙasa ga wani abin halitta. Saboda shirkar sanya goshi a ƙasa ga wani abin halitta ba tare da an roƙe shi komai ba, tana ƙunshe da janibi ɗaya ne na shirka, shine ƙanƙan da kai, risinawa wani Allah cikin abin da Allah kaɗai ake risinawa da shi ta wannan siga ɗin. Amma wanda ya ɗaga hannu ya yi addu'a ya roƙi abin halitta, na ɗaya risina masa, ya ƙanƙan masa da kai, ya sallama masa cewa shine mai yi, shine mai bayarwa, shine mai hanawa. Na biyu ya furta shirka da harshensa. Na uku ya ɗauki dukkan wata sifa irin ta Allah ya bashi cewa yana jin ka duk inda kake, yana ganin ka duk inda kake, kuma zai taimaka maka a duk inda kake, kamar yana cewa innahu huwas samiul alim, innahu ala kulli shay'in qadir. Domin lokacin da kake kiran wani Allah, annabi ne ko mala'ika ne ko wani salihin bawa ne, mai rai ne ko matacce ne, cikin abin da Allah kaɗai ke yi, kuma ka halatta hakan ka ɗauke shi a matsayin addini, ka sani ba kai kaɗai ba ne ba, ire-iren ku suna da yawa. Duk a faɗin duniya nan a iya samun a rana sama da mutum 1000 misali, idan kuna da yawa kuna da irin wannan aƙidar, su kira wannan abin halitta ɗin, wannan annabin ko wannan salihin bawan a irin wannan sigar. To kana nufin wannan salihi da kake kira yana jin ku gaba ɗaya a lokaci guda, tare da bambancin gurin ku da bambancin yaren ku, irin yadda Allah yake ji, ko yana da ikon ya muku duk abin da kuka roƙe shi? Hakika in ka haka ka bauta masa cikin uluhiyyarsa da rububiyarsa subhanahu wata'ala, ma'ana ka bauta wannan abin halitta ɗin, ka yi shirka. A 'yan kwanakin nan kasuwar tauhidi ta buɗe, domin kuwa al'ummar musulmi sun raja sosai akan maganar tauhidi. Wani ɗan uwa yana sanar da ni cewa ya gani hatta 'yan fina-finan Hausa, duk da kasancewar tashar Arewa 24 tasha ce ta ainihin shagala daga fala, amma sai da ga an saka wani fim da aka nuna ana karantar da addini, aka ce yanzu yanzu za a karanta kitabut tauhid. Wataƙila sun zaƙulo fim ɗin sun saka ne a wannan lokacin saboda yanda karatun tauhidi da maganganun tauhidi suka yi a waɗannan kwanakin. Shi yasa wani yake cewa rikicin da ya taso sakamakon magana Dr. Idris Abdulaziz Bauchi bayan waccan waƙa da ta fito ya zama alkhairi ga al'ummar musulmai, domin hakan ya zama wani buɗi ga al'umma da yawa su fahimci menene tauhidi, wanda da yawa daga cikin mutane sun jahilta. Kuma raja'an mutane akan magana akan tauhidi tare da faɗa da shirka gami da nuna mutane haɗarinta, wannan yana ɗaya daga Cikin sababban da Allah zai ji kan mutane ya musu rahama ya gafarta musu ya saukar da jin kai a kansu. Amma mutane su gafala da surutu da hirarraki akan abubuwan da suka shafi duniya, labaran mata, labaran bokaye, labaran zina, kwartanci, labaran kaza, labaran kaza, labaran kaza, waɗanda kwata-kwata ba su da alaƙa da tauhidi. Duk da cewa shi ma wancan janibin wani lokacin malamai suna yi ne domin gyaran tarbiyya.
Wasu suna ƙin a karantar da mutane tauhidi, su wai tauhidi yana raba kan mutane.
To kaga kuwa in mutane suka shagalta da wannan, suka ƙyale karantar da mutane sanin girman Allah tare da ga shirka nan zan kaba cikin mutane, ana kiran wasu shehinai a ce musu alloli, a maganganun rashin ladabi ga Allah, to fa Allah zai fushi da al'umma, zai iya azabtar da ita.
Ana magana kan tauhidi wani ba zai ji daɗi ba. Da haka kawai a daina magana kan tauhidi saboda yana raba kan mutane. Magana kan haƙƙin Allah wai ba zai haɗa mutane ba.
Sheikh Aminu Ibrahim Daurawa ɗaya ne daga cikin gingima gingiman malaman sunna waɗanda suka kwashi gomomin shekaru suna karantar da tauhidi a wannan ƙasar.
Da masu cewa kuma mu wannan bayani akan tauhidin ya ishe mu haka. Mu fa mun gane wannan abin, a shiga wani abu.
Tauhidi shine jigo na aƙidar musulmi, domin duk musulmi yana farawa ne da ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna muhammadar rasulullah, wanda wannan shine lubbut tauhid.
Ku har yanzu malamai ba ku wuce jinin haila, jinin nifasi, tauhidi, ana nan an tafi kan wata, ku kuna nan kuna ta kitabut tauhid.
Dukkan musulmi yana girma tauhidi, yana karrama shi.
Duniya ta ci gaba ta baku a kitabut tauhid.
Babu wanda zai ji kaikayi a zuciyarsa an ce tauhidi sai mushriki.
To ta tafiya mu ta ban mu a kitabut tauhid.
Duk mutumin da baya shirka to fa yana son tauhidi, yana son ahalin tauhidi.
Wani ne ya zo ya wuce, wani malami da ɗalibansa ana karatu, ana ta karanta Sahihul Bukhari da Muslim.
Amma wanda yake aikata shirka, da zarar ka ambaci tauhidi zai ce zaka kafirta shi ne, saboda baya so ya daina wannan shirka da yake aikata, kuma yana da yakinin cewa wannan shirka din kishiyar tauhidi ce.
Yace malam duniya ta ci gaba, Turawa sun yi kirkire-kirkire har sun kai kan wata, sun ma nufi wata tauraruwar saboda tsabar ci gaba, ku kuna nan kuna ta haddasana haddasana.
Malam ya yi magana akan tauhidi, dole a karantar da tauhidi. Ya yi martani ga waɗanda ke cewa wai an fahimci tauhidi don me za a yi ta ɓata lokaci akan tauhidi, ko kuma masu cewa wai tauhidi yana raba kan mutane.
Sai ce haka ne. To kai yanzu kai ina kake?
Dukansu malam ya yi ba da misalai, ya yi maganganu masu matuƙar fa'ida a kansu. Muna roƙon Allah ya fahimtar da mu saƙon malam, ya ba mu ikon aiki da shi.
Kai baka bi su can kun tafi kan watan ba, baka zo mu nan mun yi haddasana din ba. Kai ka tashi a banza ke. Yace bari in gaya maka wani abu. Su masu tafiya kan wata wajen halittar Allah suka je, mu ko masu haddasana wajen Allah za mu je. Zaka kai in zaka tafi wajen Allah ka biyo mu, in zaka tafi kuma kan wata ka bi su. Amma kai ka zauna a nan, kai ba kan watan ba, kai ba ga Allah ba, kai ba ga kan watan ba. Ka tsaya mu kana sukan ma'anan kan can kuma baka ji an yi da kai ba. Wasu na nan su kawai ba sa son a karanta da tauhidi. Kuma tauhidi abin da yasa Allah ba zai yafe wa wanda ya mutu yana shirka ba, saboda ai baka da wata maslaha wajen yin shirka. Misali in kai zina ka ce daɗi ka ji, in ka sha giya ka ce buƙatar ka ka biya, in kai sata ka ce kuɗin ka ci, amma in kai shirka fa rashin mutunci ne yin shirka, saboda kawai shiga haƙƙin Allah ne, ba wani abu ne na jin daɗi ba, ba wani daɗi a cikin shirka. Shi sa ce ya bunayya la tushrik billah inna shirka la zulmun azim. Ku duba uba ne yake wa ɗansa karatun ta nutsu, ya ce ya kai ɗana la tushrik billah, kakkawa Allah shirka, inna shirka la zulmun azimun, shirka mafi girman zalunci, saboda baka da wata maslaha akan sai ka haɗa Allah da abokin tarayya. Kuma ma duk duniya fa ba mai son tarayyar nan. Wa ke son tarayya? Dukkan in ka bi tsarin sarauta ko ka bi tsarin demokuraɗiyya, za ka ga kowace mazaɓa tana da kansilanta. Kansilan guda nawa ne? Kowace local government tana da chairman ɗinta, chairman ɗin guda nawa ne? Kowace jiha tana da gwamnanta, gwamnan guda nawa ne? Kowace ƙasa tana da shugaban ƙasanta, shugaban ƙasan guda nawa ne? To yanzu fito yanzu ka hau titi ka ce ka ƙwace shugabancin ƙasan shugaban ƙasa, ka ce ka yi masa juyin mulki, ka ga abin da zai faru. Now? Now? Yasa ga duk wanda suka yi attempt na ku kashe su kawai ake, saboda shirka za su ƙwace mulki za su yi a hannun mai shi. To ku ba kwa yafi ya muku shirka sai ku ce Allah ya yafi. Gidanka kai da matarka sai kawai kaga wani ƙato ya yi cefa ne, ka zo ka shiga gida zo zai shiga, kace me ya ce? A yanzu tarayya ake. Kace kamar yaya? Matan mu ce. Ko ka je ka tare da wani a gefen gadonka ana masa fifita yana ci maka abinci, kace wannan fata ce ai ka san yanzu tarayya ake yi. To ta gafiru aula ta gafiru ala ta gafiru. Ashe kaga dan Allah ya ce ba son shirka, mu ma ba ma son shirka. Komai naka kai kadai ba ka son wani ya shigo maka cikin gonarka ko cikin mulkinka ya ce zai maka tarayya.
Kai ba ma mulki ba, mulkin ya kusa karewa ma ka fito ka ce kana son kujerar mutum ya sauka ya baka, sai kun zama abokan rigima. To kaga mutane ba sa son shirka su ma. Ka duba mace za a mata kishiya, yadda take, wata ta haukace ma, wata ta kashe kanta ma, wata ta kashe mijin, wata ta kashe matar, wata sai an sake ta, saboda kishiya ba daɗi. Allah ya ce ba son kishiya, haka wa Allah kishiya kuma ka je sa ka aljanna. Ha shi ne.
Allahu akbar. Haka malaman sunna suke, suna son tauhidi, suna girmama tauhidi, kuma suna wayar da kan mutane akan tauhidi, tare da cewa a wannan lokacin a halin da muke ciki a yanzu hakan yayi rauni. To amma alhamdulillah Allah ya farfado da mutane, kuma ina mai tabbatar muku, ku rubuta ku ajiye, albarkacin komawan malamai akan magana akan tauhidi da yadda suka zaburo ake ta magana akai, insha Allahu ta'ala matsalolin Najeriya sun zo ƙarshe. Wannan kaɗai ya isa sa Allah ya ji kan mutane. Domin ina ji a raina rashin amsa addu'ar mutane da ake yi ba rasa alaƙa da yin shirin malamai akan abin da ya shafi janibin tauhidi. Ba ce duka ba, amma dai da yawa malamai sun yi shiru. Tunda mutane malamai suka farga suka koma, muna sa ran Allah ya ji kanmu, domin an kiyaye haƙƙin Allah mafi girma. Sauran haƙuƙuwan ko da mutane suna zamiya a cikin su, ana sa ran Ubangiji albarkacin da'awa zuwa ga tauhidi da ake, da sauƙin shirka da za a samu, da tsaye da hujja akan mushrikai waɗanda suka ƙi barin shirka, ya isa sa Allah ya ji kan wannan al'umma ya tsayar da mu. Wa ma kana Allahu liyu'adhibahum wa anta fihim wa ma kana Allahu mu'adhibahum wa hum yastaghfirun. In na karanta ayat daidai, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya wani gam da katar ya ba mu dacewa duniya da lahira. Wa sallallahu baraka ala nabina Muhammadin wa alihi wa sahbihi wa sallam. Subhanakallahumma bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.